Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ‘yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. A yau muna tafe da bayani akan sallar istihara. Alhamdulillahi, yin istihara sunna ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dukkan wani mumini da ya aiwatar kafin aikata wani al'amari, kafin aikata wani al'amarinsa. Kenan kafin ka aikata wani al'amari, ka yi wannan sallah ta istihara. Hadisi ya inganta daga Jabir bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana yin istihara, neman zaɓin Allah a cikin dukkan al'amura, kamar yadda yake koya mana surori daga cikin surorin Alƙur'ani. Ya kasance idan ɗayanku ya yi niyyar yin wani al'amari, to ya yi sallar raka'a biyu ba farilla ba, sannan ya ce, mu je zuwa ga ayatu.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم ارضني به.
Dukkan wanda ya nemi shawarar mutane masu ilimi, gaskiya da riƙon addini, kuma ya nemi zaɓin Mahaliccinsa, sa'annan ya yi azama a cikin lamarinsa, to ba zai yi nadama ba, ba zai yi nadama ba da yardar Allah, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kuma ka shawarci su cikin lamuranka, idan kuma ka ƙudiri aniyar, to ka dogara ga Allah, to ka dogara ga Allah. To abin da ake karantawa yayin yin sallar istihara shine addu'a ta farko, za ka karanta Fatiha a lokacin da za ka yi sallar raka'a biyu da ake yi, ka karanta Fatiha da farko, sai ka karanta Qul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko. Sannan raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad. Wannan addu'o'i su ne za ka karantawa lokacin da za ka yi raka'a biyu ta sallar istihara.
To idan ka karanta su, bayan ka zauna tahiya, sai ka karanta addu'a ta cikin odiyon nan da na nuna muku, za ka karanta ta kenan. Idan ka karanta wannan addu'a, sai ka gayi dukkan abin da kake so a wajen mahaliccinka, abin da zai zaɓa ma. Matuƙar ka yi wannan sallah ta istihara, ka bi ƙa'idodi da dokoki wanda aka gaya ma, to bi iznillahi ta'ala Allah zai zaɓa ma abin da ya zama alkhairi a gare ka. Kuma za ka ji abin da ka yi istihara a kansa, za ka ji hankalinka ya kwanta da abun. In gida ne za ka sayi, in mota ce za ka sayi, in mashin ne za ka sayi, in keke ne za ka sayi, in aure ne kake nema, za ka ji budurwar taka ta daɗa shiga cikin rayuwarka. Ma'ana kenan hakan na nuna akwai alkhairi cikin lamarin. Saboda ita istihara, idan ka bar wa Allah zaɓi, to za ka natsu ne kuma hankalinka zai kwanta, za ka ji abin ya kwanta ma a rai. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, muna roƙonku da ku yi mana liking, ku yi mana subscribe domin sake samun sabuwar bidiyon mu idan mun ɗora. Idan bidiyon nan ta burge ka, ka yi mana sharing na bidiyon nan ta burge ka, ba ka saurara ba, ka yi shiru ka ƙyale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.